Dabaru huɗu na jurewa tsananin rayuwa a Najeriya. Yayin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da kokawa dangane da halin matsin tattalin arziki irin na farko da suka ce suna fuskanta sakamakon waɗansu tsare-tsare da gwamnatin Shugaba Tinubu ke ɗauka, masana tattalin arziki na cewa akwai dabarun jurewa yanayi. Dr. Lawal Habib Yahaya, malami a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kano kuma masanin tattalin arziki, ya lissafa wasu hanyoyi guda huɗu da ya ce idan 'yan Najeriya suka rungume su, to za su samu sauƙi a rayuwarsu. Haƙuri. Dr. Lawal ya ce mataki na farko samun zaman lafiya lokacin tsananin tattalin arziki shi ne haƙuri da yanayin da mutum ya samu kansa. Yawancin mutane kan shiga damuwa har su samu ciwon da zai kai ga ajalinsu sakamakon tunanin da suke yi na cewa a baya ina iya yin kaza amma yanzu ba zan iya ba. Abin da ya kamata mutum ya sa a ransa shi ne ya sanya ƙaddara a ransa, ya amince cewa wata jarabawa ce daga Ubangiji, inji Dr. Lawal. Masanin ya ƙara da cewa duk da cewa abu ne mai tayar da hankali, to amma idan abu ya fi ƙarfinka ya za ka yi? Dole ka fito ta hanyar danne abin ba tare da ya yi sanadin ranka ba. Fata ko ƙuduri. Masanin ya ƙara da cewa abu na biyu shi ne samun fata ko kuma ƙuduri, ta yadda mutum zai ƙarfafa zuciyarsa da fatan cewa zai shiga a dama da shi wajen fafutukar nema har zuwa lokacin da yanayin zai wuce. Har wa yau fata na nufin sanyawa a rai cewa yanayin da ake ciki na wucin gadi ne, wato wata rana sai labari. Idan ka samu haƙuri ka haɗa da fata ko kuma ƙuduri, to mutum zai kamo bakin zaren, inji Dr. Lawal Habib. Rage buri. Dr. Lawal ya ce bayan samun haƙuri da ƙuduri, abu na gaba shi ne rage buri kan abubuwan da a baya mutum yake iya yi. Yanzu dole ne mutum ya mayar da hankali kan abubuwan da suka zama wajibi a rayuwarsa, sannan ya haƙura da waɗanda ba dole ba ne. Misali, a baya gidanka ana cin shinkafa 'yar waje, to a wannan lokacin sai ka ga an koma 'yar gida, ko kuma ka saba cin shinkafa, to yanzu sai a haɗa da dambu da sauransu, inji Dr. Lawal. Masanin ya ƙara da cewa idan kuma mota gare ka, to yanzu mutum zai iya komawa babur ko motar haya, duk dai domin a samu a tsira daga yanayin da ake ciki. Faɗaɗa hanyoyin samu. Wannan ce hanya babba da dama daga cikin mutane ba sa bi, abin da ke jefa su cikin yanayi marasa kyawu. Idan mutum ɗan kasuwa ne, to maimakon ya ci gaba da tafiya da sana'a guda ɗaya, sai ya samu wasu sana'o'i da zai yi domin tallafawa waɗanda yake yi. Idan kuma mutum ma'aikacin gwamnati ne, to shi ma sai ya samu wasu 'yan ƙananan sana'o'i da za su riƙa kawo masa kuɗi, inji Dr. Lawal Habib. Masanin ya zayyana wasu sana'o'i guda huɗu da ya ce su ne ya kamata jama'a su yi lokacin da tattalin arzikin ƙasa ke fuskantar matsala kamar haka. Kayan abinci. Abinci ya zamo dole ga jama'a, saboda haka kasuwanci a harkar na kawo alkhairi. Magunguna. Buƙatar magani ta zama dole saboda ciwo da ake yi, wannan ne ya sa ake ganin sana'ar harkar magani na kawo riba sosai kuma sana'a ce da ba a daina ta ba. Harkar sufuri. Ita ma sana'ar sufuri a mota ko babur dole ce duk tsananin tattalin arzikin da ake ciki, saboda haka yana da kyau 'yan kasuwa da ma'aikata su faɗaɗa harkokin samu ta shiga harkar sayar da magunguna. Harkar sadarwa. Mutane suna raina harkar saye da sayarwa da katin waya ko kuma datar intanet, amma sun zama dole a wannan zamanin kuma suna taimakawa mutane sosai wajen rage dogaro ga sana'ar da suke yi. Gargaɗi. Sai dai daga ƙarshe masanin ya yi gargaɗi ga ma'aikata masu karɓar bashin banki a wannan yanayi. Ina son jan hankalin ma'aikata da ke karɓar bashin banki su sayi mota ko babur ko kuma wani abin da ba zai sama musu kuɗin shiga ba. Ban ce kada ka karɓi bashin banki ba, amma idan aka karɓa to ya kamata a saka su wajen da za su hayayyafa. Misali, ka shiga harkar kayan abinci ko magunguna ko sufuri ko kuma sadarwa. Hakan zai sa mutum ya riƙa samun kuɗin shiga ta yadda ko banki na cire masa kuɗi daga albashinsa ba zai girgiza ba, inji Dr. Lawal Habib, masanin tattalin arziki a Kano.